Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu saurari karatu ne mai taken Kiristan ɓoye, wanda gudanar kan wani Kirista da ya saka rigar Musulunci ya shigo cikin Musulmai kuma mabiya Alƙur'ani mai girma, yana mayar da jahilan cikinsu addini na Christianity ta hanyar fakewa da ayoyin Alƙur'ani waɗanda yake yi wa tawili akan ra'ayin shi. Sannan yana kore sallar Musulmai, yana tabbatar da wata ibada da take cikin addini na Christianity a matsayin cewa wai ita ce sallar da Alƙur'ani ya koyar. Hakan ne ya jawo hankalin Malam Abdulaziz Salis Abubakar Indabawa yin linƙaya cikin Bible domin wayar da kan al'umma akan mummunar manufarsa da kuma abin da yake nufi. Shi yasa muka haɗa wannan audio na karatu da wasu hotuna waɗanda za su taimaka wa kai mai sauraro wajen gano ina ne addinin nashi ya nufa, ko in ce ina ne manufar tashi ta nufa. Muna da buƙatan ka saurari wannan abun ta fuskan adalci wajen ji da kunnenka da kuma gangan jikinka wajen lura da abun da hotuna suke nuna maka. A nan ne zaka gane cewa ina ne wato manufar nashi ta koya. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kare mu daga sharrinsa ya kuma ba mu ikon sauraro na adalci. Allah ya sa mu fara lafiya kuma mu gama lafiya. To akramakallah, bismillah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. ثم الصلاة والسلام على من قيل له ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد عثيم. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم التناد. وبعد، ‘yan uwana al'ummar musulmai masu sauraronmu, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mahalicin kowa mahalicin komai, wanda yardarsa ce da amincewarsa ta rayar da mu zuwa wannan rana ta Laraba, wato 11 ga watan 10, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1441, wanda kuma yake dacewa ga uku, wato da 3 ga watan 6, mailadiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2020 daidai. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya taufiki cikin dukkanin al'amuranmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mu da yin mummunan ta'awili ga Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da halshe na gaskiya, harshen da ke tsayawa kan hakikanin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a cikin littafinsa. ‘Yan uwa musulmai, wannan shine wato karo na biyar, wato wannan shine karo na biyar da aka ji muryata a jere kuma akan matsala guda ɗaya. Babban abin da ya ƙara dawo da mu a karo na biyar, mun zo ne mu ƙarƙare abin da muka ambata cikin karatun da ya gabata, wanda muka yi masa take da jaki da kayan littafi, wanda babban abin da ya jawo yin wannan karatun shine wato mai da martani ga wasu mutane wanda iya imanin zuciyarmu, ko in ce ga wani mutum Wanda iya imanin zuciyarmu, abinda muka gamsu muka yarda da shi, Kirista ne wanda ya saka ainihin rigan musulunci, wanda a gefe ɗaya suka zo suna ikirari da cewa sun hardace Alƙur'ani, har ma suna nuna cewa irin haddada babu wani mutum daga cikin malaman Alƙur'ani da ya haddace Alƙur'ani da irin wannan salon. To amma sai muka sa wancan karatun take da wato jaki da kayan littafi. Me yasa muka yi haka? Saboda tabbas ta fuskar haddacewa ba mu inkari ba, mun yadda cewa an haddace Alƙur'ani, amma sai dai abinda muke cewa shine abun ba shi da bambanci da wato ainihin irin tsarin jaki, jakin da ya ɗauko kaya. Duk mahimmancin abin da jaki ya ɗauka, to fa shi bai san mahimmancinsa ba. Kazalika kuma duk rashin mahimmancinsa bai san mahimmancinsa ba. Ba bambanci tsakanin takaddu na kuɗi da takaddu na jarida idan an loda wa jaki a gurin jaki din. Sannan kuma ba bambanci tsakanin yashi da ƙasa a gurin jaki. Kaga kenan rashin sanin abin da ya ɗauko ne ya mai da shi ya zama ainihin cikakken jaki, wanda Allah subhanahu wata'ala ya kamanta waɗanda suke riƙe da littafinsa ba sa fahimtarsa ko suna fahimtarsa ba sa aiki da shi. Allah subhanahu wata'ala ya kamanta su da cewa ainihin jakuna ne. Allah ke cewa matsalul ladina hummilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara bi'sa mathalul qaumil ladina kadzabu bi ayatillah. Wannan aya ta kamanta waɗanda duk suka wato san Alƙur'ani ko Attaura ko wani littafi makamancin littattafan da Allah ya saukar da cewa waɗanda suka sani kuma suka kasa yin aiki da shi sun zama kamar jakuna. Wannan dalilin ne ya ɗauki hankalinmu muka sa wa wancan karatun take da cewa jaki da kayan littafi, wanda babban abin da ya faru shine abin da mu muke ganin shi miraran a cikin Alƙur'ani, muke ganin Alƙur'ani ya karantar da shi, shine kuma abin da wancan mutumin yake cewa babu. Ya wato ƙalubalance mu akan abubuwa daban-daban, ina kaza, ina kaza, ina kaza, ga sunan Alƙur'ani ya karantar, kuma gashi lallai ya haddace Alƙur'ani, kuma sannan bai gani ba. Wannan ne ya nuna mana cewa lallai ya shiga cikin faɗin waɗanda ayan nan take magana kansu, matsalul ladina hummilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara bi'sa mathalul qaumil ladina kadzabu bi ayatillah. Kafin na ce komai, zan so in faɗakar da al'ummar musulmai akan ajandar kafirai akan musulmai. Kafirai suna da ajandodi masu yawa akan al'ummar musulmai. Daga cikin waɗannan ajandodi nasu akwai manufar batar da dukkanin musulmai a duniya. Wayar gari cewa ba wani musulmi, rage yaduwar addinin musulunci, akwai wannan ajandar a cikin ajandodin kafiran duniya. Kuma sannan suna bin iya abin da za su iya yi don su cimma manufarsu. Wannan ita ce ajanda ta farko. Ajanda ta biyu, kafirai suna da ajanda na su mai da musulmai su yi ridda. Suna iyayi na su mai da musulmai su yi ridda su bar addinin musulunci. Wannan ɗaya ce daga cikin ajandodinsu, kuma suna nan suna bin duk hanyar da za su bi don tabbatar da manufofinsu. Alƙur'ani na cewa wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ya ce ba za su gushe ba suna yakar ku har sai sun raba ku da addininku, in ma su karkashe ku ga baki ɗaya a rasa ku, in ma kuma ku yi ridda ku koma cikin addininsu. Wannan abubuwa guda biyu manya-manya ne cikin ajandodin kafirai ga musulmai, kuma suna bin dukkanin hanyar da za su iya bi don tabbatar da wannan buri nasu. Da wannan nema Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ba mu labarin irin halayya da irin hanyoyin da suke bi don cika burinsu. Allah ke cewa wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi, wata tawaga daga cikin waɗanda aka ba su ilimin littafi, Yahudu da Nasara, sukan cewa aminu billazi unzila ala alladhina amanu.
Ku yi imani da abin da aka saukar wa waɗanda suka yi imani, amma a farkon lokaci. Ku yi imani ku ce, a mu ma ai Qur'ani ne, kai Qur'ani zalla muke bi, Qur'ani kadai muke bi. Aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari. Ku yi imani da abin da aka saukar wa mu'minai a farkon lokaci. Ku ce ai duka masu imani ne mu. Amma bayan an ba da amanna da ku, wakfuru akhirahu, sai ku kafirce wa ƙarshensa. Idan kun yi wannan, la'allahum yarji'un, akwai tunanin za su biyo ku, akwai tunanin za su biyo ku, za su juyo ga barin addininsu. Wanda dukkanin wanda ya san abin da ya faru ya san abin da wannan mutumin ya fara da shi kenan. A farkon lokaci sai ya dinga muƙabala da mabiya hadisai, yana kayarwa, ya muƙabala da wannan ya kayar, ya muƙabala ya kayar. Kaga ku dole dukkanin mabiyan Qur'ani hankale shi ya turi zuwa gare shi, ya yi iyayi, ya dinga yi, amma sai ya ɓoye dukkanin waɗannan baƙaƙen aƙidun nasa, ya ɓoye su ga baki ɗaya bayyana ba. Tafiya tafiya sai fara bayyanawa, babu inda aka haramta cin kare, babu inda aka haramta cin jaki, ni shi na fara ji cikin karatunsa. Ba inda aka ce a ciki bi ba sai an yanka ba, sai ya fara kawowa. Can can sai sallah, abun sai gashi ya bayyana, kuma sai gashi hadafinsu, burinsu ya tabbata, dalili kuwa mutane da yawa sun bi su. Wannan ya ‘yan uwa musulmai yana ɗaya daga cikin tambihin da Alƙur'ani ya mana, yana daga cikin tambihin da Alƙur'ani ya mana, ya kwatanta mana, ya faɗakar da mu akan haka, kuma yana da kyau zan masu basira da ganewa. Ko a yanzu ya je yin tattaunawa da wanda ba Ƙur'ani yake bi ba, za ka ji shi wato abin rimi-rimi kamar mutumin kirki. Da haka duka wannan salo ne na yaudarar bayan Allah da juyar da su gabarin addinin musulunci. Ajanda ta uku da zan faɗa ita ce ajandar kafirai na ko da ba su mai da ku kun koma addininsu ba, to ku abin da ake cewa mudahana. Shine Allah ke cewa waddu law tudhinu fayudhinun, sun yi burin ina ma dai tudhinu, za ka sassauto akan matsayinka na musulunci, ya zama ka rarrage wasu abubuwa, ka cire sallah, inda kana raka'a biyu, raka'a huɗu, raka'a huɗu, raka'a uku, raka'a huɗu, mai da su raka'a daidai. Idan an shari'anta imani a matakai guda biyar, to a cire ɗaya. Waddu law tudhinu, suna burin ka sassauto, fayudhinun, su ma sai su sassauto, sai su gazganta abin da koda Bible ya karyata shi, sai su karyata abin da koda Bible ya gazganta shi, sai ya zama cewa kun hada a tsakiya. Ai Bible ya da meke suna mala'ika, ya amince da mala'ika tunda yana ambatansa, amma sai aka karyata mala'ika din. Kenan yanzu hadafin manufar ba wai kawai so ake yi a mai da kai Kirista ba kai tsaye, so ake araba ka da musulunci. Kai baka kai Kirista ba kuma ka baro musulunci, kana nan a tsakiya. Ƙarshe kamar yadda shi ma yake faɗa, makarantarsa akwai matakin primary kuma akwai matakin secondary. Lokacin da ka kai matakin secondary, wallahi in ba sa'a ba, kawai sai dai a fara garo ka cikin coci. Da haka yan uwa, yana da kyau kafin komai mutane su san da waɗannan ajandodi na kafirai a kanmu. Kuma wallahi suna nan, Allah dai ya ce wala yazaluna yuqatilukum, ba za su daina ba. Suna nan suna yi, ba za su daina ba, za suna yi a yanzu kuma za su yi nan gaba har zuwa ƙarshen duniya. Da haka ya kai ɗan uwa, kai iyayi kar ka kasance a cikinsu. Wannan shine abu na farko da zan faɗa. Sannan daidai lokacin da shi kuma littafin Bible ba shi da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin musulunci. Kenan idan ma haka ne, wanne ya fi sauƙi kenan? Saboda haka muka yi rantsuwa a wancan lokaci da cewa shi da yake faɗan haka, to sallafa da yake karantarwa sallah ce da aka same ta a cikin Bible, wanda a wancan lokacin ba mu bayyana ko guri guda ɗaya da aka samo wannan sallar a cikin Bible ba. Da haka muke so mu yi amfani da wannan fursa mu dawo da wato mu gabatar da wannan karatu a yau, wanda kuma karatun muka yi masa take da Kristan ɓoye. Saboda me? Iya imaninmu wallahi mun amince mun yadda da cewa Wannan mutumin Kirista ne, tabbataccen Kirista wanda ya zo yana yi wa addinin shi aiki. In ma ya zama cewa yana aiki ne a bisa ƙashin kansa da gudunmawarsa ga addininsa na Christianity, in ma kuma ya zama cewa an ɗauki kwangilarsa ne, ya zama cewa ya gudanar da wannan aikin. Dole sai an samu ɗaya cikin ababen nan guda biyu. Abin da muka faɗa, ya uwa musulmai, muna da tarin dalilai masu yawan gaske waɗanda suke gamsar da dukkan, wato za su iya gamsar da dukkanin zukata akan waɗannan abubuwa da muke faɗa. Abu na farko, ya ‘yan uwa musulmai, gabaki ɗaya sallar da yake ikirari, yakan yi ikirarin sallar, idan ya yi ikirarinta kuma yakan yi ƙoƙari ya fake da wasu ayoyi, ya yi musu mummunan ta'awili, ya murɗa ayoyin, ya sarrafa su gwargwadon yadda zuciyar shi take so don su dace da abin da yake so ya isar, wanda abu ne kuma ya yi photocopy ɗinsa, ya ɗauko shi daga cikin littafin Bible, kuma ya dage lallai sai ya makala shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Da wannan ne a yau, ya uwana musulmai, muke so mu karantar da ku, mu karanto muku gurare aƙalla ko da guri biyar ne cikin 100, mu wato mu bayyana wa al'umma don su ji guraren da wannan mutum ya samo wannan ja'irar sallah tashi kuma yake yunƙurin liƙata zuwa ga Alƙur'ani mai girma. Saboda haka nake fata ‘yan uwa za a buɗe kunne da sauraro na adalci da ji na adalci, ba tare da kallon wanda yake karantawar ba, ba tare da kallon matsayi ko kuma manufa ko ƙudurin wanda yake karantawar ba, illa iyaka kawai kalli me zan karantar da kai, me zan nuna maka. Yanzu abin da ke hannunmu, ya ‘yan uwa musulmai, muna da Bible gashi a hannunmu na yaren Hausa, sannan a hannunmu akwai Bible na yaren Turanci, sannan kuma gashi a hannunmu akwai Bible wanda yake na rubutun wato ainihin na Larabci. Saboda haka muka kwammace za mu karanta na Larabcin. Mai yasa? Saboda ayoyin da yake kawowa yana tabbatar da wannan sallah ta Christianity, wannan ibada ta Christianity, wato ayoyi ne da suke a rubuce da yaren Larabci. Wannan sai ya wajabta mana mu karanta Bible din na yaren, wato na yaren Larabci, don mutane su gane irin zubin Larabcin da ke cikin Bible din, wanda wato akwai kamanni tsakanin Larabcin da kuma Larabcin da wancan mutumin yake fakewa na waɗancan ayoyi yana kafa hujja akan wannan ja'irar sallah tashi. Saboda haka, yan uwa musulmai, wajibi ne akan ku ku mai da hankali wajen jin me za mu faɗa. Ba tare da bata lokaci ba, zan so in fara kawo dalilai ko kuma ayoyin da yake kawowa a matsayin dalilansa wani cewa a nan ya samu wannan sallah da ƙarya da zaluntar kai. Aya ta farko da yake kawowa tana nan cikin Suratu Ali Imran, a ƙissar wato Maryam alaiha salatu wassalam. Allah na cewa: fanadathul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. A wannan aya an samu fanadathul mala'ikatu wa huwa qa'imun, yana tsaye, yakan ce wato a nan an samu tsayuwa. Sai gangara aya ta gaba, ita ce Suratul Nisa'i, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Yakan cewa ai a nan an yi magana sallah, amma da aka tashi abin da aka ambata shine fa'iza sajadu. Ayashi ta uku tana nan wato ita ma cikin suratul Isra'i, inda Allah subhanahu wataala yake cewa qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. Aya ta uku wato ita ce idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dauda fafazi'a minhum qalu la takhaf khasman bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqqi wa la tushrik wa hadina ila sawa'i sirat inna hadha akhi lahu 99 na'jatan wa li na'jatun wahida faqala akfilniha wa'azzani fil khitab قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجي وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Kuma muƙaddara ma cewa yana tsaye, tunda an cewa kharra raki'an wa anaba, muƙaddara cewa yana tsaye. To idan mun kula za mu ga kakaf cikin ayar babu inda aka yi maganar sujjada, babu inda aka yi maganar sujjada. An dai ce wa kharra raki'an wa anaba, ya faɗi yana mai ruku'u. Shi ko wannan mutumin ba ma yayin ruku'un gabaki ɗaya, daga tsaye ne kawai yake cewa a yi ƙasa. Saboda haka ko wannan aya wato ya lankwasa ta ne, ya ba ta ma'anar da ya ga dama, amma ba haka take nufi ba.
Waɗannan ayoyi guda huɗu, ya ‘yan uwa musulmai, su ne ayoyin da wannan ɓoyayyen Kirista yake yi wa ta'awili, yake tilasta musu don su dace da son zuciyarsa. Ayoyi guda biyu a ciki kamar yana bayyana mana kaifiyar sallar ko kuma yadda sallar take, kamar ya ɗauko huwa qa'imun, an samu tsayuwa, sai a ɗauko wannan tsayuwar a taho a taho, sai a zo fa idza sajadu, sai a haɗa kenan ga tsayuwa ga sujjada. Sannan ayoyi na biyu na ƙarshe kamar shi kuma yana bayyana hai'a irin yadda mutum zai dinga yin sujjadar kenan, cewa faɗuwa ake yi, ya khirruna lil adqan sujjada, da kuma wa karraraki an wa'anab, sai ya ce mutum faɗuwa zai a ƙasa. Kafin na ci gaba zan so na ce a cikin Bible ɗin kuma a cikin Christianity, ita sujjadar da suke yi taka su kashi biyu. Akwai sujjada irin wacce ake kwanciya a ƙasa, kaga mutum ya baje a ƙasa ga baki ɗaya, fuskarsa a ƙasa, ita ma tana kallon ƙasa. Akwai kuma irin sujjadar da irin yadda mu musulmai muke yi, to su ma suna irin wannan. Kenan kala biyu ne. Akwai wacce ake kwanciya a baje a ƙasa, akwai kuma wacce ake yin sujjada irin wacce muka saba yi. To shi abin da yake karantar da mu cikin waɗannan ayoyi cewa ya khirruna lil azqan, faɗuwa ake yi. Mukaddara ma cewa yana nufin kwanciya, kai mukaddara ma yana nufin irin sujjadar da musulmai suke yi. Duk da haka za mu ce abu ne wanda ya samo shi a cikin littafin Bible. Ina fatan kana jina, ina fatan kana sauraro na, ina fatan kana idrakin me nake faɗa. Na ce abin da duk ya faɗa yanzu nan tilasta ma ayoyin yayi, ya wato tilasta wa ayoyin yayi, amma asalin zancen inda aka samo wannan a cikin littafin Bible ne. Dan so kuma ka buɗe kunnanka sosai ka fahimci me ake so a gaya maka. Lalle a cikin littafin Bible ya samo wannan abu. Kafin na shiga cikin Bible har ila yau, zan so in ce da musulmai mabiya Alkur'ani na gaske, kakaf waɗannan ayoyi babu wata aya da take magana kan sallah zuriya, kakaf babu, guda hudun nan kan sallah zuriya babu. Ayoyin farko, aya farko aya ce da ta yi ishara zuwa ga sallah wacce ba ta farilla ba. Sallah ce irin wadda mutum yana da buƙata ta musamman zuwa ga mahalicinsa, zai je yayi sallah, yayi nafila, yayi tawassuli da wannan ibadar da yayi, wannan sallar da yayi,
Ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan buƙata tashi, wanda shine abin da muka ji Annabi Zakariya yayi bayan sha'anin Maryam ya bashi sha'awa, sai ya tafi. Allah ya ce hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a fanadathu al mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Idan ko ka ce sallah ce ta farilla, to ga ya mana mana a cikin lokutan sallan da muka sani, ko kuma wanda ka ce akwai, ka karyata wanda ka ga dama, to cikin wanda ka amince da su din, wacce ce a ciki Annabi Zakariya yi a wani lokacin? Amsa babu. Mu mun san babu, ba za ka iya faɗa ba. Na ɗaya kenan. Aya ta biyu kuwa sallah ce ta lalura, wanda a farkon aya kafin ayar Allah ya ayyana sallar a matsayin sallar ƙasaru, tauye sallah. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah. Idan za ku tafiya cikin ƙasa babu laifi dan kun tauye sallah. Ya ake tauye sallar? Sai Alqur'ani ya karantar da wa idza kunta fihim, dan ka gane cewa wannan sallar da ake magana a wannan gurin ba cikakkiya bace ba. Bayan ya ce innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, bayan ya ce wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum maylatan wahida wala junaha alaykum in kana bikum adhan min matarin aw kuntum marda an tad'u aslihatakum wa khudhu hidrakum inna Allaha a'adda lil kafirina 'adaban muhina. Sai ce fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza tuma'anantum fa aqimus sala. Idan kun samu nutsuwa ku tsaye da sallah. A ina sallar da muka gabatar a wajen yaƙin nan? Ashe kenan ba cikakkiyar sallah bace ba. Waɗannan su ne ayoyi guda biyu wanda in ma alaka ne da sallah suke da ‘yar alaka, amma na ce sallar farko ba sallah bace ta farilla, sallah ta biyu kuwa sallah ce ta lalura. Ayoyi guda biyu ko da yake kawowa, ya ‘yan uwa musulmai, babu alaka ko ta kusa ko ta nesa da waɗannan ayoyin gabaki ɗaya. Babu ayar da take magana akan sallah gabaki ɗaya. Zalunci ne irin na waɗanda ba musulmi ba suke kutsa kai cikin wato cikin musulmai, suna yunƙurin gurɓata addinin musulunci. Kakkab waɗancan ayoyi, ya ‘yan uwa musulmai, ba sa karantar da sallah. Da haka mu yanzu abin da muke so, in ma za ka yi amfani da aidiyar da kake da ita ko kuma wato da abin da kake tunanin kana da shi na haddace Alkur'ani, to je ka nemo wasu ayoyin ka kafa hujja kan kazamar sallan nan taka, kan ja'irar sallan nan taka, kan kafirar sallan nan taka. Ka nemo wasu ayoyin ka kafa, amma ba wannan ba. Yanzu mu muna so mu ji sallah wacce ba ta lalura bace ba, domin kuwa lalura reshe ne a cikin wato dangin rayuwa. Sai mutum ya shekara bai lalura ba. Lalura reshe ne daga cikin rassan rayuwa. So da haka so muke yi yanzu ka ba mu asali, domin rashin lalura shine asali, lalura ita ce reshe. To yanzu so muke ka gina mana sallah, kawo mana sallah, kawo mana dalili, ba a siyakin lalura ba, a siyakin muna zaune zaman lafiya, a siyakin muna cikin kwanciyar hankali, a siyakin yadda za mu cika ta ba sai mun tauye ta ba. Ya uwa musulmai, don fahimta kai tsaye, kun ji cewa waɗancan siyaƙoƙi lallai ba alƙur'ani ba sallah suke karantarwa ba, ya tilasta ma ayoyin ne don su dace da son zuciyarsa. To yanzu bayan kun fahimci wannan, ina so bayan mun ruguza wancan dalili nashi na ƙarya da yake kawowa game da sallah, ina so ku lura da inda za mu kwashe wannan bolar mu je mu zubar da ita. Domin me? Duk wanda ya ruguza gida, gidan ƙasa ko kuma wani gida wanda ya tsufa ko dai lalataccen gida, idan ka ruguza akwai buƙatar ka kwashe wannan ƙasar ka kai ta wani gurin wanda ba wannan ba. Da haka bayan mun fahimci lalle ba a Ƙur'ani ya samu wannan sallar ba, muna dubawa sai muka gano gashi ashe a cikin Bible ya samu wannan sallar, kuma ya dage lalle sai ya ƙaƙaba ta a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan kana da littafin Bible, ya dan uwana,
Maza maza buɗe Bible ɗin, duba littafin Genesis, wanda a Turanci ake cewa Genesis, a Larabci ko ake cewa a Takwin. A yawa, a Turanci a ce Genesis, a Larabci a ce a Takwin. To duk wanda kake da shi buɗe, ni dai na ce zan karanta na Larabcin saboda ayoyin da yake kafa hujja da su wajen ainihin waccan ja'irar sallah ayoyi ne da suke kunshe da Larabci. Zan karanta da Larabcin ne kuma don ya zama cewa mutane sun gane alaƙar da ke tsakanin wato siyakin zancen na Bible da kuma wato wancan siyakin zance na Alƙur'ani mai girma. At-Takwin wato shine Genesis kenan, sura ta 19 aya ta 1 zuwa ta 2. Za ku ji a wannan guri an samu sallar wannan Kiristan ɓoye wanda ya saka rigan musulunci yana so ya yaƙi musulmai da ita. Abu na farko, aya ta farko ta ce, faja al-malakani ila Sadoma masa'an, mala'iku guda biyu sun zo zuwa garin Sadoma. Wato garin Sadoma shine wato alƙaryar Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Sun zo masa'an da yamma, wa kana Lutu jalisan fi babi Sadoma, shi ko Annabi Lutu alaihi salatu wassalam ya kasance a zaune a ƙofar Sadoma, a ƙofar wannan alƙarya tashi yana zaune, sai ga mala'iku da yammaci sun taho sun fuskanto wannan alƙarya tashi. Falamma ra'ahuma Lutu qama listiqbalihima wa sajada biwajhihi ila al-ardi. Falamma ra'ahuma Lutu, lokacin da Annabi Lutu alaihi salatu wassalam ya ga waɗannan mala'iku guda biyu, yana ganin su mai yayi, qama sai ya miƙe, listiqbalihima, dan ya fuskance su, dan ya tarbe su. Da ya miƙe ɗin nan bai ya faru? Wa sajada bi wajhihi ila al-ardi, sai ya sujjada da fuskarsa zuwa ƙasa. Me kake nema? Menene bambanci tsakanin sallar da yake karantarwa da abin da wannan ayata karantar? Ba mun ji tsayuwa ba, ba ga tsayuwa ba, ba ga sujada ba. A can wajen da ya tashi sai ya ɗauko tsayuwar a suratu Ali Imran, ya ɗauko sujada a cikin suratun Nisa'i. A nan kuma gashi an haɗa ga tsayuwar ga sujadar. Kun ga ashe a nan za mu gane cewa asalin dalilinsa, asalin inda ya samo zancen ga gurin nan, inda ko ya tilasta masa bayan babu shine Alkur'ani mai girma. Qama listiqbalihima, ya miƙe dan ya tarbe su, yana zuwa gaban su me yayi daga wannan tsayuwar? Wa sajada biwajhihi, sai yayi sujjada da fuskarsa ilal ardi zuwa ƙasa. Me kake so ka ji? Wata irin sallah yake karantar da kai? To muƙaddara kai wata irin sallah kake a matsayinka na wanda kai imani da shi, wata iri kake yi? Bayan abin da wannan wato aya ta cikin Bible ta karanta, wacce kake yi? Ina ce tsayuwa kake yi, ina ce daga tsayuwan nan kake yin ƙasa kai sujjada, daga nan ka wuce ƙara gaba. Bayan Annabi Lutu alaihi salatu wassalam ya yi wannan sujjada according to Bible, me ya faɗa? Waƙala, bayan ya miƙe kenan ba, waƙala ya ce, ya sayyidayya, ya ku shugabanni na guda biyu, mila ila baiti abdikuma, ku karkato mana zuwa gidan bawanku, wa bita, ku yi bacci, wa sila arjulakuma, sannan ku wanke kafafuwanku, thumma tubakkirani, sannan ku yi sammako, wa tadhhabani, sannan ku tafi, fi tariqikuma, a cikin hanyarku. Kenan ya musu talabi kenan su zo su shiga gidansa su kwana. Faƙala, sai waɗannan mala'iku guda biyu suka ce, labal, ba za mu shiga ba, fisahati nabitu, a cikin wannan farfajiyar za mu kwanta. Yanzu dai wannan shine abin da ya fito bakin
Annabi Lutu alaihi salatu wassalam bayan ya yi wannan sujjadar. To muƙaddara bayan ya miƙi ya yi ta, dama shi ma cewa yayi ai da kayi sujjadar ka kama gaban ka shikenan ka gama. To muƙaddara kuma a cikin sujjadar yayi, ai dama ya ce za ka yi ta bayani ne da yarenka na Hausa, kai ta yin bayani. To kaga shi ma bayani ya dinga yi kenan. Da ya kwanta sai zama cewa ɗalibi yake nema a shiga gidansa a kwanta. Wannan ya uwa musulmai, wannan ɗaya ne daga cikin dalilai guda biyar da za mu bayar cikin sama da guda 100 da muka ci karo da su a cikin Bible makamantan wannan, wanda ba kauce-kauce, ba tawili, babu son zuciya, miraran za ka ga sallar da kake yi da sallar da wancan Kiristan malamin naka yake karantar da kai yake yi, a nan za ka ga irin wa'annan abubuwan. Wannan ɗaya ne daga cikin dalilan. Saboda haka ya ‘yan uwa musulmai, a hirɗinku da Kiristan da ya sa rigar musulunci yana yunƙurin raba ku da addinin musulunci. Wannan shine guri na farko. Kuma abin da zai ba da mamaki ya ƙara kulle kai shine yadda waɗannan mutane idan sun tashi yin wannan ja'irar sallah tasu suke yin ta da takalmansu a jikinsu a wasu lokutan, wanda in kana kallon waɗannan hotuna da ke yawo a jikin wannan audio ɗin, za ka ga Kiristocin nan suna yin sallar su ne, ko kuma in ce sujjadar su ne da takalmansu a jikinsu. To kaga a nan ko a iyaka nan an samu cikakkiyar wajahu shabahi da ke kamanta tsakanin waɗannan mutane da waɗancan Kiristoci. Kuma sannan in an ƙara lura da waɗannan hotuna, za a ga cewa waɗannan Kiristoci sukan iya kallon ko'ina su yi wannan sujjada tasu, kamar yadda kuma muke shaidawa kenan akan waɗannan mutane, waɗannan Kiristoci da suka yi ƙaryar musulunci, suka laɓe a bayan Alƙur'ani mai girma, bayan ƙoƙariya suke yi. Da haka a nan muke cewa lallai wannan sallah da suke yi, ko wannan sujjada da suke yi, ko wannan goho da suke yi, lallai wato abu ne da ya samo asali daga wajen masu cewa Allah uku ne, masu cewa Annabi Isa wato ɗan Allah ne ko kuma shi ma Allah ne, wanda nassin Alƙur'ani ya furta duk wanda yake da wannan aƙida. Allah na cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, ya ƙara cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Saboda haka nake jan hankalin 'yan uwa musulmai akan wanda ko kuma waɗanda suke inkarin kafircinsu, wanda duk ya inkarin kafircin waɗannan mutane, babu shakka idan da ganganci ya shi ma ya kafirta kenan. Idan ko yayi cikin kuskure ne, ya wajaba a kansa yayi istighfari, ya nemi gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala. Dalili kuwa Allah ya ce su kafirai ne, kai ko ka ce a'a ƴan uwa ne ba kafirai ba ne ba, wannan ya ci karo da abin da Allah ya faɗa. Dalili kuwa Allah na cewa wa man azlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bis-sidqi idh jaa, ba mafi zalunci kamar wanda ya ƙaryata Allah ko kuma ya ƙirƙira wa Allah ƙarya, babu wanda ya kai wannan zalunci. Alƙur'ani ko ya tabbatar mana cewa dukkanin azzalimi kafiri ne, wal kafiruna humuz zalimun. Saboda haka ya zama wajibi mutane su ankara, su kula, su san me ya kamata su faɗa. Saboda haka a nan
Sai dai mu ce alhamdulillah, mu haɗu a kashi na biyu domin jin ƙarashin karatu. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin adalci domin yin aiki da shi.
ولأبصارنا جلاء ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار.